Waɗanda suke wasan Hausa kullum sai fitowa suke suna nadama, amma 'yan mata ba sa ɗaukar izina, kullum daɗa shiga suke yi. Ba kya ganewa. Kina takamar kewaye ya ce, wayewar shine lokacin nononki yana da tsini bai faɗi ba, duwawunki bai zabge ba, amma ki bari ki kai ƙarshe a haka ki ga yadda kuma ki za ta koma.
Malam Lawan Triumph, fitaccen malamin addinin Musulunci a jihar Kano, ya magantu akan jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Biyo bayan wani bidiyo da aka ga yana yawo a shafin sada zumunta na jaruma Ladidi Fage da kuma Sabuwa Daɗin Kowa. Malam Lawan Triumph ya ja hankalin mata, musamman ma masu wallafa bidiyoyinsu a shafukan sada zumunta. Ganin irin halin da waɗannan jarumai suka shiga, Malam Triumph ya cicciki matan Kannywood. Idan ba manta ba, a satin nan dai aka ga wani bidiyo na jaruma Ladidi Fage da aka wallafa shi a shafukan sada zumunta, wanda ta nuna kamar ta haukace. Mutane da yawa sun magantu kan wannan bidiyo yayin da suke cewa ko dai jaruma Ladidi Fage ta haukace ne. Haka kuma an ji wani bidiyo Sabuwa ta fito ta bayyana cewa tana neman taimakon al'umma da su taimaka mata. Malam Lawan ya bayyana cewa sai da suka gama iskancinsu tukun suka fito suna neman taimakon al'umma, sun ƙi su riƙe mutuncinsu. Wannan dalilin ya sa Malam Lawan Triumph ya ja hankalin mata.
Waɗanda suke wasan Hausa kullum sai fitowa suke suna nadama, amma 'yan mata ba sa ɗaukar izina, kullum daɗa shiga suke yi. Ba kya ganewa. Kina takamar kewaye ya ce, wayewar shine lokacin nononki yana da tsini bai faɗi ba, duwawunki bai zabge ba, amma ki bari ki kai ƙarshe a haka ki ga yadda kuma ki za ta koma. Sai kin zama almajira, kuma mafi wulaƙancin almajira, wacce ba wanda zai tausaya miki, saboda kowa ya san dama ce Allah ya baki kika yi wasa da ita. Wannan kyan da kika yi ta fitsaranci da shi da iskanci, da aure kika yi da shi da kin samu ƴaƴa masu albarka da za su kula da ki. Akwai matan da ba su kai ki kyau ba, amma da suka tsayu da mazansu a mutunce, yau suna cikin kulawar mazansu da kuma cikin tausayi na ƴaƴansu, kuma suna cikin albarkar Ubangiji saboda ya sa musu doka sun bi. Amma ke lokacin da kyan zai ƙare, ki zo kina bara, wani cuta ta kama ki, kamar ba ke ce wance ba, ba ke ce wance ba. Sai kin fito kina bara, sai a fito da hotunan ki da fina-finan ki lokacin kina fitsara kina rawa, a ce yau ga abin da kika zama. Ina abin tausayi a ciki? Ko kwana-kwanan nan na ga wata mata bata daɗe da koke ba, ta ce ta abincin da za ta ci ba ta samu. Kwana 2 3 na ji an ce ta mutu. Kullum abin da ake gaya wa 'yan mata, ku shiga taitayin ku. Turawan nan su zo su zuga ku, su zo su yi muku ƙungiyoyin iska, ƙungiyoyin banza, su ɗauke ku a kai ku can garin a nuna ku, a kai ku can garin a nuna ku. Lokacin ludayinku yana kan dawo, lokacin fatarki tana karɓan mai, ki kuskura ta yi yaushi ta yadda koman kika ɗora mata ba zai ɗauka ba. Kuma wannan ranar za ta zo miki, ko ba daɗe ko ba jima, sai dai in baki tsawon rai ba, sai dai in denawa kika yi. Ku da ku kiyayi kanku iyaye mata, Allah ya yi ku da daraja da martaba da kima, amma ruɗin zamani ya zo yana ta ɗaukar ku. Fitsara ce a social media, fitsara ce a TikTok, kamar ruwan sama aka yi kuka faɗo. Kuma abin da zai baka mamaki, kullum su zo su yi fitsara da maza, in sun tashi aure kuma mazan ko gaya musu ba sa yi, sai dai su ji za su yi aure a wani waje, su fito su yi ta kuka, kana wasa da wani amma ba zai yi aure ka, to mahaukaci ne shi? An ce miki irin ki yake so? Ai ba wanda yake son shashasha, ko shashasha baya son shashasha. Haka in za ku yi hankali, ku yi hankali, in kuma ba za ku yi hankali ba, to duniya za ta zo muku. To da haka musulunci kowa ya bi Allah zai zauna lafiya. Ba wanda yake son halitta kamar Allah da ya yi ta. Duk wani wanda zai nuna maka wata soyayya da ƙauna, wallahi ƙarya yake, bai kai Allah da ya yi ka ba. Domin ba dan yana son ka ba, ba zai yi ka ba. Ba yo waye ce ya yi ka? Ya aka yi ma ka san kanka? Rahamarsa ce da luɗufinsa da jin kansa ya yi ka, kuma da ya yi ka babu abin da ya rage ka. Idan fa da Allah ya ga dama, kai ɗin nan da kake ganin ka mutum, da kyankyaso Allah zai yi ka a ban ɗakin gargajiya. Dan kyankyaso a ban ɗakin bature ma mai sokawai ai ɗan gata ne. Amma ruɓaɓɓiyar masai irin ta gargajiya, kyankyaso za a yi ka a can. Kuma ka isa ka ce dan me? Kuma a yanzu bai gagara ya mai da kai haka ba fa. Wallahi Allah yakan shafe mutane a neme su a rasa. Ku ji ana ta neman mutum a rasa. In yau kai wa Allah wani abin sai ya Batar da kai, a neme ka a rasa, ya mai da kai wani tsuntsu, ya mai da kai wata halitta, a neme ka a rasa. Ko kana tafiya kawai ya sa ƙasa ta tsage ta haɗiye ka, duk cikiyar da za a duniya ba za a same ka ba. Yayi haka da yawa. Haka mutukar kana son zaman lafiya, to ka bi Allah, ka bi mahaliccinka. Zaɓin da ya maka yafi kowane zaɓi. Abin da ya tsara maka shine maslaharka, shine alherinka duniyarka da lahirarka. Kar ka taɓa ruɗuwa da jin cewa wai sai an saba wa Allah za a yi kuɗi. Ƙarya ne. Ana yin kuɗi da bin Allah, kuma shine ma wanda ake wanyewa lafiya. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna binne 'ya'ya mata da rai, kuma za a yi musu tambaya game da wannan aika-aika da suke yi a ranar tashin alkiyama, da wani zunubi yasa kuka binne waɗannan yara mata da ransu. An gane ko? To shine al-Imam Ibn Kathir yake cewa wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ruwaya ta zo daga Ali dan Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat. Ibn Abbas yana karantawa da sa'alat kamar yadda ne mana bayani. Ibn Kasir ya ce wa qad waradat ahadithu tata'allaqu bil mau'udati, hadisai da yawa sun zo da suke da alaka da maganar binne ƴaƴa mata da rai. Daga ciki sai ya fara kawowa, ya kawo hadisin Imam Ahmad da sanadi har zuwa uwar mu'mini Aisha, Allah ya kara mata yadda, daga Juzama bint Wahab ukhti Ukasha, qalat, tace hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nasin, na halarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin tawagar wasu mutane, wa huwa yaqulu, na ji yana cewa laqad hamamtu an anha anil ghilati, da na so in hana ku yin konika. Konika shine ciki a kufai a kufai, mace ta haihu bata yaye ba kuma tana da ciki, wannan shi ake kira da ghila da Larabci, da Hausa ake ce da shi kwanika. To manzo Allah ya ce wa sahabbai da na so in hana ku yin wannan, kar ku rinka haihuwa a kufai a kufai. Yace fa nazartu fir rumi wa faris, sai na duba Rumawa da Farisawa, fa idahum yughiluna auladahum, sai na ga su ma suna yi, kuma hakan baya cutar da 'ya'yansu, suna rayuwa. An gane ko? Shi wannan ya danganta da lafiyar mace. Akwai macen da tana da ƙarfin garkuwar jiki, tana da ƙarfin lafiya, tana da wadatar komai, ruwan nononta ya isa, a lokaci ɗaya ma sai ta shayar da 'ya'ya biyar. To ita wannan dan tana da ciki tana shayarwa ba matsala ba ne. Amma akwai macen da abin da za ta iya raino ɗa ɗaya ne, in tana ciki tana shayarwa a lokaci guda, to ita kanta rayuwarta tana cikin haɗari, kuma yaran dukansu rayuwarsu tana cikin haɗari. Shine zaka ga mace ta bushe ta kyamashe, ɗan wanda ake goyon shi ma ya bushe ya kyamashe, shine iyaye suke cewa ya sha ciki, ma'ana uwarsa tana da ciki kuma tana shayar da shi, to wai ya sha ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na so in hana kwanika duka, ban yadda ba mace tana shayarwa kuma a ce ta samu ciki. Sai ce to amma sai na kalli wasu al'ummomin da ba namu ba, Farisawa da Rumawa, sai na ga su ma suna yin irin haka. Zaka samu mace tana da ciki kuma tana shayarwa. Sai ce wala yadurru auladahum zalika shay'an, wannan baya cutar da 'ya'yansu da komai, saboda lafiya da cin abinci mai gina jiki. Thumma sa'aluhu, to shine ita wannan baiwa Allah Judama ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kai summa sa'aluhu, sai kuma su mutanen da suke tare da Annabi sai suka tambaye shi anil azli, game da azalo. Azalo shine mutum yana saduwa da iyalinsa, idan mani ya zo zai zuba sai ya cire zubar a waje. Hikimar hakan dan a samu tazara haihuwa. An gane ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalikal wa'dul khafiyyu, ga wannan binne ɗa ne a ɓoye. To kaga shan maganin hana ɗaukar ciki shi ma ya shiga wannan. An gane ko? To amma sai dai malamai suka ce idan da manufar tazarar haihuwa ne ba laifi, domin ai shine abin da Annabi ya ga wa'ancan suna yi din bai hana ba ko? Ko kuma shine kai abin da Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu. Da haka manufar shine in dan a samu tazarar haihuwa, amma in dan ba a son haihuwan ne kwata-kwata, wannan haramun ne. Wannan shine alwa'dul khafiyyu, binne ɗa da rai ne amma a fakaice. To shine ya ce wa huwal mau'udatu su'ilat, shine abin da Allah yake nufi da wa izal mau'udatu su'ilat bi ay zambin qutilat. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim ma. To da haka wannan yake nuna duk wata dabara da iyaye za su yi dan Kar su samu haihuwa. Matuƙar ba wai dan a samu tazara haihuwa ba ce, a dan ba a son haihuwan ne, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wa'adul banat, kashe 'ya'ya da rai, sawa'an mace ce ko namiji ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idza suhufu
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت.
Allah ya ce wa idza suhufu, kuma idan takaddu, mala ya ce suhuful a'mali, takaddun ayyukan bayi su ake nufi ana, domin a ranar lahira za a raba wa bayi takaddunsu, ko ka ce littattafan ayyukansu, an gane ko? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa sawfa yaɗu thubura, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. To daka waɗannan takaddu a wannan rana ne za a raba su, ba wai yanzu ba ne, sai bayan an tashi alkiyama, an dawo da rawuka gangar jiki, ko an dawo da gangar jiki rawuka, an gane ko? To sannan kuma an ware ko waɗanne nau'i na mutane, to sannan sai a bazo takaddu, kowa kuma ya karɓi nasa. Qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak ibn Mazahim ya ce u'tiya kullu insanin sahifatahu bi yaminihi aw bi shimalihi, za a ba kowane mutum takaddarsa ta aiki ko da hannun dama ko da hannun hagu, amma dai dole sai ka karɓa. To wannan idan mun lura da kyau ya haɗe mana Hausa, musamman Hausa guda biyu, tsakanin Hausar Kano da Hausar Zaria, kaga da kuma Hausar Bauchi da sauran Hausa waɗanda suke da bambanci a nan. Mutanen Kano littafi suna ce da shi littafi, amma takarda wani ɓangare ne a cikin me littafi. Amma shi mutumin Zaria ko mutumin Bauchi in ya ce wane yana da takaddu, yana nufin yana da me littattafai. So a wajensu takarda littafi. To kaga a nan a Ƙur'ani takaddun ayyuka ko littattafan ayyuka, Allah a wani wajen ya kira su takaddu, a wani wajen ya kira su me littattafai. Kitab littafi, suhub takaddu. Wa qala Qatada, Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce sahifatuka yabna Adam, takaddaka ake nufi ya kai dan adam a nan. Tumli fiha, wanda kai ta yin imla'i ana rubutawa a cikinta, thumma tutwa, bayan ka mutu sai a nannade, thumma tunsharu alayka yawmal qiyama, to sannan kuma ranar lahira kuma a zo a baza maka kayanka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shine zaka ji dan adam yana mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, sallati wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To da ka Imamu Qatada ya ce falyanzur rajulun madha tumli fi falyanzur rajulun madha yumli fi sahifatihi. Daka dukkanin mutum mai hankali ya san me fa yake faɗa, mala'iku suna rubuta masa a littafinsa, me yake aikatawa mala'iku suna rubuta masa a littafinsa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da duk abin da kake ana rubuta, to fa ka san me kake yi dan ana rubuta, ka san me kake faɗa dan ana rubutawa. Shine Allah ya ce wa idza suhufu nushirat, idan kaga takaddun ayyukan bayi nushirat an watso su. Malai ce nushirat bit takhfifi wat tashdidi, an karanta nushirat, an karanta kuma nushirat da shadda da kuma babu shadda. Yace ai futihat ma'anarsa shine an buɗe, wa busidat an baje a faifai. Wa hiya tutwa inda al-maut, saboda a lokacin mutuwa nade su ake yi. Da zaran mutum ya mutu to mala'ikan da ke kula da rubuta ayyukansa sai ya nada littafin, saboda an gama.
Dan ba a rubuta aikin wani a littafin wani, kowa a iya littafinsa ake masa rubutu. Da an haife ka za a ba mala'ika littafin ka ya buɗe ya ci gaba da rubutu bayan ka balaga. Kan ka balaga baya rubutu. Rufi alƙalamu an thalathin, an ɗauke alƙalami daga kan mutum uku, daga ciki wa anis sabiyi hatta yahtalima, yaro ƙarami tun haihuwarsa akwai littafin amma ba a rubuta komai, amma da ya balaga to mala'ika zai fara rubutu, kuma ba zai rabu da kai ba, kullum kuna tare, ba inda zaka shiga bai shiga ba, ba ka ganin sa, amma Allah ya gaya maka yana nan, kuma ya san ko me kake yi, ba inda zaka shiga ko a duhu ne bai gani ba. Ya alamuna ma taf'aluna, duk abin da kuke suna sani. To da zarar ka mutu shikenan an gama, sai a rufe littafi. To kuma ba za a sake buɗa maka shi ba sai ranar alkiyama, sai a buɗa maka dan ka karanta, a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To shine malai ya ce a wannan rana za a buɗe littafi, za a baje shi a faifai, alhalin da an rufe shi bayan mutuwa. Wa tunsharu indal hisabi, to idan kuma an zo wajen hisabi sai a watso kowa kuma sai ya biya kama. Idan kai dan aljanna ne sai ka miƙa hannun hagu sai ka kama cikin hannun dama sai ka kama cikin sauƙi. Amma idan dan wuta ne kai, ko ka yi yunkura zaka kamo da hannun dama, damar ba za ta yi ba. Mala'iku Allah zai ce ku kama hannun daman ku murɗe shi, da hagu zai kama. Khudhuhu fagulluhu thumma aljahima sallu, har izuwa ƙarshe. Da haka wani za a bashi da dama, wani za a bashi da hagu. Allah ka sa mu karɓi littafin mu da dama. Wa idha as-sama'u kushitat, kuma Allah ya ce wa idha as-sama'u, haka nan idan sama kushitat aka yage ta. Malai ya ce nuzi'at an amakiniha, aka kawar da ita daga inda take, aka yayyage ta, aka feffege ta. Kama yunza'ul jildu an shati, irin yadda ake fede fata a dabba, a cire fatar daga nama. Wa gairiha, da ma wani akuya wadda ake fedewa. Wa fi qira'ati Abdullahi, a qira'ar Abdullahi dan Mas'ud, qushitat a madadin kushitat, bil qafi a madadin bil kafi. To shine malai ya ce al qushdu wal kushdu bi ma'ana, ko qushdu ko kushdu duk ma'anar ɗaya ce. Sai dai wasu Larabawan suna karanta da kafin qushdu, wasu kuma da kafin kushdu. Wa yuqalu, akan ce kashatal ba'iru, wala yuqalu ko khushital ba'iru, wala yuqalu sulika illa lishati. Shi raƙumi idan za a ce an feɗa raƙumi da Larabci sai a ce kushital ba'iru, an gane ko? Amma idan akuya ce sai a ce sulikha, saboda su Larabawa suna da fasaha da yalwar kalmomi, suna bambance hatta fiɗa ta babbar dabba da ƙaramar dabba. Amma mu babbar dabba an feɗe, ƙaramar an feɗe.